Kai Umar, Umar, baccin me kake yi war haka? Baccin me kake? Duk baccin da kai bai ishe ka ba, ka bar toilet duk datti. Ka san tun ƙarfe 6 ya kamata ka wanke toilet na? Ka bar mana toilet duk datti?
Dan Allah ki haƙuri, kada fa ki manta jiya har ƙarfe 2 nake goge miki kayanki. Da Allah ko minti 30 ki bani dan kwanta.
Wani irin, to mene amfani ka a gidan in ba aiki ba? Aiki ne ya waje ba akan ka Umar, dole ka yi, dole ne aiki akan ka kai. Da Allah ka je ka wanke mana toilet da Allah.
Ki haƙuri, zan je in wanke.
Wuce. Kai ka kai ka kai. Gaskiya ne. Tabbas ba shakka. Kai Umar, kai Umar, ka tashi. Abinda na saka ka baka je kayi min ba, ka zo kana min bacci a nan gurin. Aikin da mutum ya saka a gida, oke, har ka samu damar inda nake zama ka zauna a nan kana yin bacci a gurin. Ka wuce ka je ka min wanke wanke da na saka da Allah. Aiki ma in mutum ya saka sai ka sa shi magana. Ka gama wanke wanken kuma ka zo kai sauran aikin cikin gida.
A'a, yaya ka kawo wanki mana.
A'a! Oke, saboda ke kika sa shi, shine zaki ce baki ki wanke? Dalla fito ki je ki maza ki gyara min ɗaki.
Assalamu alaikum. A'a. Umar, ya za a yi ina bako a gidan nan a ce tun da safe baka bani karya ba har kusan ƙarfe 2 rana ina bako?
Gaskiya ne. Ai saboda ka auro masa matar da za ta dinga dafa maka abinci idan ka zo. Dole ka ce baka ci abinci ba.
Wannan ita ka auro dama? Daman ke auro? Daman ina jin jita-jita a kanki baki da kunya.
Ok, ni kake kira mara kunya? Ni kake kira da ina maka rashin kunya? Umar, ina so ka tattara wannan yayin naka ku fita ku bar min falo kafin na irga 10.
Na'am?
Ɗaya, biyu.
Yaya, dan Allah ka tafi.
Ni fa yayanka ne.
Na sani yaya, dan Allah ba na son damuwa, dan Allah ka tafi.
Ina dan uwanka na jini?
Yaya, dan Allah ka tafi yaya, ba na son damuwa yaya, ka tafi dan ya Rasulullahi.
Umar, ka fita min da shi daga falo. Tara.
Anti, me wannan irin abin tsafi-tsafi?
Waye aike ki? Ai na kika ga wannan, ai na kika ɗauko shi?
Ni kam zan fasa.
Kar ki fasa, kar ki kuskura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin tona min asiri kika fasa.
Yaya?
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ni na ci kume ka? Yaya, ka yi haƙuri, wallahi ban san na ci kwalan ka ba yaya, ka yi haƙuri. Ai! Yaya, me yake faruwa?
Ina na sani. Me yake faruwa ne?
Wallahi yaya, wani kwalba ne na gani a wardrobe ɗinta mai kaman asiri, shi yasa ni ko na ɗauko na fasa.
Asiri? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Yanzu kenan ashe duk abin da kake a gidan nan da wahalhalun da kake da labarin da nake ji, ashe wannan baiwar Allah sihiri ta maka.
Wallahi yaya, gashi kana kallo? Gashi wani abu jaji a cikin kwalba yaya?
Bari in je in dubo ta.
Ah, yaya? Ina kuma zaka je?
Zan je in dubo ta ne, na ga ta fita, ban san wane ne take ciki ba.
A'a yaya, batta. Babu amfanin zama da macen da take wa mijinta asiri domin ta cimma wani kudirinta. Ka batta ta tafi. Kada ka je ka kira ta yaya.